Sai manzo sun ya ce bai halatta a gare shi ya rabu da shi ba, kashe ta an yastaqi lahu, don tsoron kar ya fasa ciniki, bai halatta ba. Tare da cewa an ruwaito Abdullahi bin Umar idan ya ciniki da kai a jirgin ruwa, kuna gidan ƙasa, kuna gamawa sai ya haura sama, don kar ka ce ka fasa, sai ya haura sama tukun sai ya sake dawa, kaga ciniki ya tabbata kenan. Sai aka ce watakila bayi da labarin wannan hadisin, shi yasa yayi haka. Na yana da labarin hadisin bai zai ba. Saboda haka wala yahillu lahu an yufariqahu khashyata an yastaqilahu, ba halatta rabu da shi don tsoron kar ya fasa cinikin. Ka ce a bari dan sai ka fita waje ka dawo ka faki idonsa, a to wannan haramun ne, ba halatta ka yi haka. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. A riwayan ad-Daraqutni, wancan hadisin Abu Dawud, a riwayan Daraqutni da Baihaqi ya ce hatta yatafarraqa min makanihima, har sai sun rabu daga inda suke, sannan nan ne cinikin ya tabbata. Wannan kuma raddi ne ga Malikiya da suke cewa ko sun rabu din, ai ko ba su rabu cinikin ya tabbata. Suka ce rabuwan ana nufin rabuwa na magana, al-mufaraqatul qawliya, ka saya na saya shikenan wai kun rabu. To a nan ba dama a fasa, a'a sai sun rabu da jikinsu, hatta ya tafarraqa bi abdanihima, da jikinsu shine ma'anar min makanihima, ɗaya daga cikinsu ya bar wajen, to shine ya zama na wato cinikin ya tabbata ko ya wajaba. Amma idan ɗaya daga cikinsu bai bar wajen ba, ko da ma ya zauna an yi ta wasu cinikayyan bayan wannan, ana da daman a fasa matuƙar ba su rabu ba. Amma ɗayansu na fita, ko da ya dawo ciniki ya tabbata, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zaɓi na biyu shine khiyarul aibi, zaɓi na aibi. Ka sai kayan mutum, a sai yana da aibi, yana da matsala, sai ka je sai ka ga matsalan ko bai gaya maka ba, sawa'un mantawa yayi ko da gangan. Kuma aibin ya zama mai tasiri a wajen cinikin, wato aibin zai rage wa wannan abun sayarwan kima. Amma in aibi ne wanda bai da wani matsala, bai zai rage wa abun kima ba, to wannan kuma ba za ka ce ka fasa ba. Misali ka sayi mota, ka gama duba ba ta da matsalan komai, sai da ka dawo gida sai ka samu yara sun dan kurzane ta, sun dan shata fentin ta haka yayi haske wajen, to ba ka ce za ko ka dawo da shi za a ce wannan shirme kake yi, wannan bai da tasiri, zai rage wa motan kuɗi ne? Ba zai rage wa motan kuɗi ba a ciniki. Amma idan motan sai da ka kama hanya kaga tana sha, tana hayaki, baƙin mai ya cakuɗa da ruwa ko da fetur, kaga akwai matsala kenan. Ko wani abu daban wanda shi ya san da matsalan bai gaya maka ba ko ya manta ko ma bai sani ba. In dai babban aibi ne kana da daman ka dawo ka ce ka fasa, shine khiyarul aibi kenan. Duk abin da ka saya, ka sayi gida aka siffanta maka shi, sai da ka zo sai kaga duk gidan ya tsatsage ya tsatsage, to kana da zaɓi, khiyarul aibi. Idan ka an nuna maka abun yana ɓoye ne aibin ba a gaya maka ba, khiyarul aibi. Idan kuma siffanta maka abun sayarwan aka yi, sai aka gaya maka ba a faɗa maka aibin ba, sai da aka abun sai kaga ba yanda yake ba, to kaga khiyaru ru'ya kenan. Wannan kana da zaɓi na gani, khiyaru ru'ya ake ce masa. To sai siffanta maka gida ga yanda kaga duk a tsatsage ko da matsaloli ko gidan na yoyo, kana da zaɓi don duk aibi ne. Ko kuma gidan ya zama akwai aljani a gidan, shi ma sai aljani ne suka kore shi, kullum da daddare yana jin kicifi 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 kamar sukuwan dawakai, sai ya gaya maka, sai ya tada abokanensa, sai zo ya sayar maka gida. Yanda ka zo kawai ka dinga jin aljani suna sukuwa, ka ce gidan nan fa gashi, daga ai dama ya sha kokawa, ya sha koka wannan. Sai ka ja bayanin da kuɗi na ni baran iya ba, me yasa ba ka gaya min ba? Amma in ya gaya maka kai yadda ka ce ah aljani wannan ba wani matsala, to daga baya ko ka samu matsalan shikenan, ciniki ya riga tabbata. Ko kuma a samu gida yana da sauro, irin katti-kattin sauron nan, ba ƙanana ba, ƙanana kan kowane gida akwai ko, irin ka sauron da baka gani dai ka ji cizon sa ko ka ɗan ji kukansa, shi wannan baka da zaɓi. Amma irin manya-manyan sauro ma da su a jikinka, wannan duk gidanka sai ya narke da malaria da sauransu. To wannan ka da zaɓi in bai gaya maka ba, sai dama sauron sun addabe shi ne, sun addabe shi, sai ya zo ya sai da gidan, shi bai gaya maka ba, sai da ka zo sai ka gansu manya-manya ga da ka aje da duma ga sunan ko ta ina a jikin riganka, sai ka ce kai ban yadda ba a mayar min da kuɗi na. Kana da wannan daman a bisa zancen da ya fi shahara.
Wal aibu wal baqu aibun min uyubi duri wa tujibu radda ala al mashhuri. Manya manyan sauro aibi ne wanda suke sa a fasa cinikin gida a bisa zancen da ya fi shahara. To kaga duk aibin da yana da tasiri wajen farashin kaya, sai ka gan shi abun sayarwa ba a gaya maka ba, to kana da daman ka ce ka fasa, sai dai ɗan abun da bai kai ya kawo ba. Ka sayi gida, gida mai kyau kowa ya yi ba, sai da ka zo sai ka ga sai ba DBC aka yi ba, to wannan ba matsala ba ne, dole ne sai an DBC. Kawai ana binne bulo aka zo aka yi daɓe kawai. To wannan ba za ka ce za ka fasa wannan cinikin ba, don ba wannan ba matsala ba ne. To dalili akan cewa in ka samu aibi kana da daman ka fasa, hadisin da manzo sun yake cewa la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Baya halatta mutum ya sayar wa dan uwansa wani abun sayarwa da yake da aibi face ya bayyana masa. Da hadisin man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algush baya tare da mu, ka ɓoye aibi. Zaka ya samu aibi shikenan, duk lokacin da ka gane akwai aibi to zaka mayarwa mai kaya kayansa, shi kuma dole ya mayar maka da kuɗinka. Matukan aibin yana rage wa kayan farashi. Amma idan ya riga bayyana maka ka saye shi a halinsa, to baka da daman kuma ka ce ai yana da matsala. Yanzu kaman kayan da ake yawan tambaya, notice ake ce musu ko? Ga su nan kaman bola ne, rediyo, talabijin, waye, ba gwadawa ka saya kawai. To dama an sayar maka abu mai aibi ne, shirme aka sayar maka, ko da ke ba shirme ba ne, abu ne mara mai aibi aka sayar maka. In ka je ka samu baya yi, ba dama ka dawo da shi. Tunda dama an ce maka notice ba za ka gwada ba, kai ma ka sani. Inda in ka gwadan an san cewa zai yi, ai ba za a ce ba za ka gwada ba. To kaga kenan mara kyau dama ka saya. Amma ka je ka samu ko yana da kyau, wannan ribar ka ce. Amma dai ba za ka mai da kuɗi ba in ka samu baya, don dama asali kaman bola ne aka sayar maka kawai. Abu ne a jibge kawai, ba a shago ka ce ka saya ba. Amma shago ne, ya rediyon nan yana yi, yana yi, sai ka je ka samu baya yi, shikenan sai ka dawo da shi. Ko sabon abu ne ka saya ka samu baya yi, sai ka dawo da shi. Ko dutsen guga ko makamancin wannan. To wannan shine zaɓi na biyu. Na uku kenan. Sannan na huɗu akwai khiyaru tadlis. Shi kusan wancan ne, wato zaɓin ɓoye aibi. Ka san aibin, akwai aibi, amma sai ka ɗan wani ɗan dabara dabara sai ka lulluɓe aibin. Da aka zo siya duk aka jujjuya aka gani babu aibi, a sai ka ɗan lulluɓe aibin ne. Sai ka bayyanar da wuri mai kyan ka ɓoye mara kyau, ko ka ɗan fiffinte wajen haka sai zama ba a ganin wannan aibin, kuma aibin babba ne. Wani abu ne tsoho mara kyau ya kamar da shi kamar sabo. To wannan in aka gane cewa mara kyau ne kai wa fenti ya koma sabo, to wannan yana da zaɓi. Ko kuma abu mai kyau ya zama ɓacaccen abu sai ka juya wajen mai kyan sai ya nuna kaman ɓacecce, ko kuma tsoho ne amma akwai wani abu da ka canja sabo a jikin abun sai ka juyo da wurin sabon sai a ɗauka duka abun ma sabo ne ba tsoho ba ne, sai an koma ya samu kai wannan tsoho ne a sai wannan abu ne mutu aka canja. To wannan kana da daman ka ce a mayar maka da kuɗinka. Wannan shine khiyaru tadlis, wato zaɓi na ɓoye aibi. Tadlis cuwa-cuwa kenan, ka ɓoye wa mutum aibi ka sayar masa abun da ba haka ba ne a zahirinsa kuma gashi nan mai kyau ne. Wannan saboda hadisin Bukhari da Muslim wanda manzala sama ke cewa la tasuru al-ibila wal ghanama faman ibta'aha fa huwa bi khairi nadhrain ba'da an yahlabaha in sha'a amsaka wa in sha'a raddaha wa sa'an min tamri. Nan suna ce baya halatta a tara nonon raƙumi ko awaki ko tumaki. Zaka kai saniyarka abin nan kasuwa, to an fi son mai nono, sai ka daina tatsanta na kwana 3 nonon ya ciccika. Sai an je kasuwa mai sai ya ɗauka kullum haka nonon yake, sai ya saya. Sai da ya je da ya tatsa ƙwarya biyu kawai shikenan, sai hantsa ta zama fata. Washe gari ba nono, washe to mutum wannan ka ɓoye masa aibi, ka masa cuwa-cuwa, yana da dama ya ce a ka mayar min da kuɗi na. Shine manzo sama ya ce yana da daman yin abubuwa guda biyu bayan ya tatsa ya ga cewa ba asalin nonon ta ba ne tara shi aka yi. In ya ga dama ya riƙe a haka, in ya ga dama ya mayar da abun sayarwan da sa'i guda ɗaya na dibino, shine kiman abun da ya tatsa na nono, ya ce a mayar masa da kuɗinsa, kuma dole ka mayar masa.
Zaka dukkan wanda ya sayar maka abu mara kyau, to ka mayar masa da abun, ya mayar maka da kuɗinka, ya sani kuma ya ɓoye. Bambancin wannan da wancan, wannan an lulluɓa abun, an san ba haka abun yake, aka ce maka haka ne. Wancan kuma aibi gashi nan aibi ne dama da abun. To idan aka je aka abun nan, idan aka je aka samu akwai aibi, to shi ma ana da daman a dawo da shi saboda wannan hadisi na Bukhari da Muslim. Zaɓi na biyar shine khiyarul qabni, wato zaɓi na dukan hanci. Ka je ka sai kayan mutum sai bugi hancinka, amma dukan hanci mai yawa ba ɗan kaɗan ba, ya kai sulusin wannan abu. Abun miliyan 2 ne sai sayar ma miliyan 3, ko kuma 100,000 ne sayar, 200,000 ne sayar ma 300,000, 10,000 ne sayar ma 15,000 ko 20,000 ko 30. Wasu malamai suka ce kana da daman ka ce ka fasa saboda dukan hancin yayi yawa. Amma abun miliyan 2 aka sayar ma shi 2,950,000, ba za ka dawo ba don an bugi hancinka 950,000, saboda bai kai kashi ɗaya cikin uku na abun ba. To irin wannan dukan hancin sai a ce to za ka iya komawa a mayar maka da shi, amma in ɗan kaɗan ne to Allah ne ya koro wa mai sayan kayan arziki. Amma in yayi yawa, in ka ga dama sai ka ce kai na fasa, in ka ga dama kuma ka riƙe a haka, Allah ne ya koro masa arziki. Wannan saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, wanda ya ce wani mutum ya zo ya ce wa manzo sama in ya zo ciniki ana dukan hancinsa, ana yaudaransa, ma'ana ana dukan hancinsa, saboda shi ba mai wayo ba ne, da ya je ciniki sai a masa wayo a bugi hancinsa. Sai manzo sama ya ce masa idza bay'ata faqul la khilabata, in kai ciniki ka ce banda yaudara fa, in ka zo saya don Allah kar a bugi hanci na, banda dukan hanci. To an bugi hancinka in ka dawo, in ya dawo da shi zume, idan daga baya gane in ya dawo da shi dole ka mayar masa da kuɗinsa. Ko in sayarwa zai kasa ya da arha da yawa, nan ma ka bugi hancinsa ne. Ana sai da abu 10,000, shikenan ka sayar abin nan ya sayar maka 5,000, ko ka saye shi 5,000, nan ma akwai dukan hanci a ciki. To manzon sama sai ba shi wannan ka'idan. To sai malamai suka ce ma'anansa za a mai da kayan sayarwan idan har an bugi hancinsa. To amma dukan hancin da yake bayi da zabidi, bayi da wata iyaka da zaka iyakance shi, to sai malamai galibi suka tafi in ya kai kashi ɗaya cikin uku na kiman kayan. Yanzu kaga ai kowane kaya da irin yadda ake cin ribansa. Wani kayan 20,000 ne, in ya ci 1,000 ma ya sayar 2,000, 3,000, wani 5,000, wani 6,000. To ya za a gane dukan hancin? Sai aka ce sai in an bugi hancinsa wanda an ci riba a kansa wanda ya kai kashi ɗaya cikin uku na kayan. Na 20,000 ɗin nan sai aka sayar ma 30,000. Wannan sai ya ce kai an bugi hancinsa, bai kamata riban ta kai 10,000 ba. To sai a ce abin nan a mayar masa da kuɗinsa, ko a rage masa gwargwadon yadda zai iya saya. Amma in bai kai haka ba to bai da dama yi wani. In kuma ya yadda a hakan ya tafi shikenan, ba haramun ba ne. Musan da wannan cewa fa dukan hancin fa ba haramun ba ne, kusan da wannan. Yawa kai ne an bugi hancin kai yawa ya wuce gona da iri, ka da daman ka ce ka fasa. Yawa amma in abun 100,000 aka sayar ma biliyan 1, to halal malak wanda ya sayar maka halal ne ya ci. Don har ma manzo sama ya ce da'un nasa fi ghafalatihim fa inna Allaha yarzuqu ba'dahum min ba'd, ba'dahum min ba'd. Ku bar mutane a cikin rafkanan su, kar ku war musu da kai dangane da sayan kaya, ka ce kai kaza ake sai da shi ba, kar ka ja bugi hancin ka ko kaza ne. A'a, ku bar su cikin rafkanan su, Allah yana azurta shashi da shashi. Don Allah ya koro ƴan kasuwa arziki, kar ka tare musu. Saboda haka halal ne dukan hanci, ba haramun ba ne. Eh, halal ne, amma mustahabbi shine kar ka bugi hancin, kuma an so kar ka bugi hancin. Saboda hadisin da yake cewa rahimallahu mar'an samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Allah ya ji kan mutumin da in zai sai da kayansa ya sauƙi, idan zai sayar kuma yayi sauƙi nan ma, in dai saya yayi sauƙi, in dai sayar yayi sauƙi. In dai saya yayi sauƙi ma'ana ya bawa dan kasuwar riba, kar ka takura riban kuma. Ya sai abunsa 20,000 ka ce 1,000 kawai zaka bashi riba, ka dan bashi ko 5,000 ma, ka kai sauƙi ke. Kar kuma ka sayo 20,000 ka ce sai an baka 10,000, takura da 3,000 man ko 5,000. To wannan mustahabi ne, ba abun nan ba wajibi ba ne. So sannan wani kayan akan siyo shi da arha daga baya yayi tsada, kaga ribansa za ta yi yawa kenan, ba za a ce an bugi hancin mutum ba.
To wannan haka yake a abin nan a kasuwanci. Amma in dukan hancin ya wuce gona da iri, to mutum yana da daman ya ce ya fasa ko a rage masa. Zaɓi na shida shine na ƙarshe, shine khiyarul khilaf kenan, ko khiyarul ikhtilaf, zaɓi na saɓani. Masu mutum ne guda biyu suka yi ciniki, sai suka yi saɓani wajen kuɗin. Ka zo ka sai kayan mutum, shi ya ce 10,000 ya saya, kai kuma ka ce 15,000. An riga an yi cinikin, an rabu ne, za a biya daga ba. Sai aka yi saɓa, ka ce 10,000, shi ya ce 15,000. Kaga akwai matsala kenan ko? To sai a ce to ku kawo shaidu, kai ka kawo shaidan 10,000 ne ka saya, kai kuma ka kawo shaidan 15,000 ka sayar masa. Idan an samu ɗaya yana da shaida, shikenan mai shaida shi yake da gaskiya. To sai ya zama dukkanin su ba su da shaida, ba mai shaida. Jayayya ce kawai, ba wanda yake nan suka yi ciniki. To abin da shari'a ta ce shine su rantse. Sai su rantse, kowa ya rantse da Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa 10,000 ya sayar min. Shi mai sayarwa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa 15,000 na sayar masa. To idan kowa ya rantse, sai a ce to suna da zaɓi wajen su zartar da cinikin ko su fasa. In mai sayarwan ya ga dama ya ce to kawo 10,000, mai sayan ya ga dama ya ce ga 15,000 ɗin. In ko ba su ga dama sai su ce sun fasa, shi ma bai khiyar ne, ka da daman ka ce ka fasa wannan ciniki. Amma in ɗaya ya rantse ɗaya bai rantse ba, to wanda ya rantse shi ne da gaskiya, shi za a ba wa gaskiya. Wanda bai rantse ba dole a tilasta masa ya biya yanda wanda ya rantse ya faɗa. To kaga wannan saɓani ne ta sa aka rantse. Ko kuma wajen siffan abun, wajen siffanta abun, shi wannan ya ce ƙaramin ne, wannan kuma ya ce babban ne, kuma babu shaida, sai su rantse duka. In sun rantse kowa yana dama ya fasa ciniki. Ko wannan ya ce farin ne, wannan ya ce baƙin ne, wannan ya ce original ɗin ne, wannan ya ce ɗan jabun ne, wannan ya ce tsohon ne, wannan ya ce sabon ne, sai su rantse. In sun rantse gaba ɗayansu, sai ya zamana kowa yana da me, yana da zaɓi ya zartar da cinikin ko kuma ya fasa ciniki. To haka nan a wajen aibi ma in an yi saɓani. Ka sayarwa mutum kaya, sai ya zamana akwai aibi a jikin kayan. Shi ya ce aibin nan bayan ya sayar maka ne, ba abin nan kai kace aibin nan bayan ka sayar masa ne aibin ya faru, shi kuma ya ce a kafin ka sayar masa ne. To sai a ce a kawo shaida, in an rasa shaida ya za a yi? Kaga ni na ce kafin ka sayar min ma akwai matsalan, ni ne ban gani ba sai da na saya, kai kuma kace a wuri na matsalan ta faru. To kuma dukkaninmu ba mu da shaida. To kafin a rantse za a nemo ahlul khibra wanda suka san abun. In suka duba suka gane suka ce kai wannan daɗaɗɗen matsala ne ba sabo ba ne, mun ce a tsohuwar matsala ne, kamar makanikai in abin da ya shafi ƙarfe ne, mota, babur, za a iya ɗauko makaniki. Ko a ce abun ya tsage ne, ƙarfe ne, sai wani wanda ya sani ce kai wannan tsohon abu ne, gashi ya yi tsatsa, ba jiya ya faru ba, wannan a jiya ne, gashi ne yana ƙyalli. To kaga sai a riba gadara. To sai aka kasa gane tsoho ne ko sabo ne, ba shaida, duk sai su rantse gaba ɗayan su. In su rantse sai a fasa ciniki, don wanda ya ga dama ya ce a fasa, yana da zaɓi. In kuma ɗaya rantse ɗaya bai rantse ba, wanda ya rantse shine da gaskiya. Duk wannan hujjansa shine hadisin manzala sa sama wanda ashabu suna suka ruwaito, ingantaccen hadisi, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, ya ce idza ikhtalafa al-mutabayi'ani was-sil'atu qa'imatun wala bayyinata li ahadihima tahalafa. Idan masu ciniki biyu suka yi saɓani kuma abun sayarwan yana nan, to kuma babu shaidu a tsakaninsu, to su rantse duka guda biyu. In su rantse kuwa sai a bashi zaɓi. Amma in ɗaya rantse ɗaya bai rantse ba, wanda ya rantse shine da gaskiya. To kaga wannan shi ma ana ba da wato ainihin zaɓi a irin wannan wuri. Wannan su ne anwa'ul khiyar, nau'o'i na inda ake ba mutum zaɓi ko ya zartar da ciniki ko ya fasa ciniki. To sai karatu na gaba, wal bai'u bis sunya li fashin da'i wal kharju bid zamani lil mubta'i. Wal bai'u ciniki, bis sunya da togiya, da'i mai kira ne li fashin gaba ta ciniki. Na sayar maka kayan nan zuwa wata ɗaya ka bani kuɗi, amma duk ran da na samo kuɗin kuma zan mayar maka da kuɗinka in karɓi kayana. Wannan ana yin haka to cinikin ya ɓaci kawai, shine ma'anar yana kira ne zuwa ga ɓata ciniki. Me dalili? Muka ce saboda Ya zama kaman dama rance ka bashi, kana amfani da kayan sa, ran da ya dawo maka da rance sai mayar maka da kayan. Ko muna da ƙa'ida, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Dukkan wani da rance da ya jawo amfani riba ne. Malamai sun yi ijma'i akan wannan, duk da isnadin hadisin akwai rauni. Kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Amma malamai sun yi ijma'i akan haka, cewa duk wani rancen da ka bayar ya jawo maka amfani to ya zama riba. Da ka ce ka sayarwa mutum gida, gidanka, shikenan 5 miliyan, amma kuma zuwa wata 3 ko shekara ɗaya zai ci gaba da zama a gidan. E, duk ran da ka samu wannan kuɗin zai mayar maka da gidanka. To shi da ya baka miliyan 3 ya yarda da wannan sharaɗin, yanzu zai ta zama a gida. Shekara ɗaya sai ka samu kuɗi sai ka bashi, to kuɗin hayan gidan inda za a biya zai kai 100,000. Kaga yanzu kenan ya baka aro ne na miliyan 5, ya amfana da 100,000 naka. Kaga ya zama riba kenan, kaman a baka aro miliyan 5 a mayar da miliyan 5 da 100,000. To malamai ba za su yadda da wannan. Wannan yayi karo da hadisin manzo Allah sama ko kuma ijma'in malamai da yake cewa duk rancen da ya jawo amfani wato ainihin wato riba ne. Kuma sawa'un an yi ajali ko ba a yi ba. Da ma cewa aka yi da aka yi cinikin sai ce fa kullama ataitani bi thamani fa sil'atu mardudatun alayk. In ka dawo min da kuɗin zan mayar maka da kayan. Zan sai kayan ka haka, amma duk da ka kawo kuɗin zan mayar maka. Kaga ba ajali, to shi ma riba ne. Don duk ran da ya dawo maka da shi kuma ka mori kayan, ai kamar a sai rance ka bashi kenan da ka yadda da wannan. Aro ka bashi, yanzu ka yi amfani da kayansa. Kamar ma mutum ya ba da jinginan gona, ya karɓi jinginan gona ya ba da kuɗi kuma ya ci gaba da amfani da ita, sai a dawo masa kuma da kuɗinsa, haramun ne. Dan amfani da kai da gonan, ai bashin da ka bashi ne ya sa ka amfana da noma gonan da kake, ko zama a gidan, ko hawan motan, duk riba ne, haramun ne, baya halatta. To haka shi ma wannan shine bai'u sunya a nan. Amma mun ce akwai wani nau'i na bai'u sunya wanda muka yi bayanin sa. Na sayar maka da wannan kayan amma banda wani ɓangare daga cikin sa, sai a yi ciniki aka ba a san wanne ne banda shi din ba. Kaga akwai garari a ciki. Manzon sama ya hana, sai dai in ka ce banda kashi bi rabi, zan sayar maka da rabi banda rabi, ga gona nan ka sayi rabin ta banda rabi, ko ka sayi kashi biyu banda kashi ɗaya. Kaga za a zo a gwada a fidda kashi biyu a fidda kashi ɗaya, wannan ya halatta. Amma banda wani ɓangare na gonan ko filin, wannan haramun ne, bai halatta. Wannan ya zama caca caca kenan, ba san ma me ne ka saya ba, ba halatta a shari'a. To sai ce wal kharju bid damani lil mubta'i. Wal kharju, riban abun, lada moran abun shine kharju. Bid damani, wanda yake bin asara, lil mubta'i, na wanda ya saya ne. Wato lokacin da aka yi wannan cinikin kafin a warware shi, ka ce an sayar maka da gida, shikenan zaka zauna zuwa shekara ɗaya ko biyu, in an da maka da kuɗin gidan ya zama wannan. Sai ka zauna shekara ɗaya ko kafin shekara ɗaya ko biyu, sai aka gane wannan cinikin ɓacecce ne, aka ɓata shi. Ko kuma a ce ma ka ba da haya ne, misali ka ba da haya, bari mu misalin ka ba da haya, ko wannan misalin a gaba. Sai ka ba da hayan gidan 200,000. Daga baya sai ya samu abin nan, kafin ya samo kuɗi ya mayar maka, sai aka ce ai wannan cinikin haramun ne, wannan cinikin haramun ne, sai aka ɓata cinikin. To yanzu waye mai kuɗin haya 200,000 nan? Na mai gidan ne da ya sayar, ko na wanda ya saya a bisa wancan sharaɗin da bai da kyau aka ɓata cinikin? Waye ne zai mallaki 200,000? Na waye ne? Kaga kila kai a hankalce sai ka ce na mai gida ne. To ba na mai gida ba ne, na wanda ya saya ne. Ni ne na sayi gidanka miliyan 5, amma da sharaɗin bayan shekara ɗaya ko shekara biyu in ka samu kuɗi ka damin da shi zan mayar maka da gidan, sai na ba da hayan gidan 200,000. Bayan shekara ɗaya ka jana cinikin ɓacecce ne, ai cinikin ma ya ɓaci gaba ɗaya, sai aka ɓata cinikin. To kuɗin hayan da na karɓan halal malak nawa ne, ba na mai gidan ba ne, ba kai da ka sayar min gidan ba ne. Me yasa? Saboda alkharaju bid zaman. Yanzu a kaddara lokacin da na sayi gidan, kafin shekara ɗayan ta yi ka dawo min da kuɗin ka karɓi gidan, sai gidan ya ƙone, waye zai asara? Wanda ya sayi gida ya ba da haya shine mai asara. To tunda shine mai asara, shine mai cin riba. Wannan kuma ka'ida ne, duk lokacin da aka yi ciniki ɓacecce, daga baya aka gane lallai cinikin nan ɓacecce ne, aka warware shi. To in wanda ya sayar da ya ci riban abun, in gona ne ya noma ta, in gida ne ya shiga gidan, ko ya ba da haya, ko mota ce an yi ta haya da ita, to kuɗin hayan nasa ne. Saboda in kuma ta ƙone ko ɓarayi suka sace, To dama shine mai asara kafin a watsa, kafin a bata cinikin. Shi wanda ya sayar zai ci gaba da riƙe kuɗinsa, tunda abin ya fita hannunsa yana hannunka ne. A sai ran da ya dawo hannunsa tukun an samu matsala, to shine. Mun fahimta? Shine ma'anan wal kharju ghalla, shine riba bid damani, wanda yake bin asara lil mubta'i, na wanda ya saya. Wato al kharju da al kharaju ma'anan sa ɗaya ne, shine gallan abu, wato shine amfanuwa wato ainihin da abu. Ina ji ya zo a Qur'ani ko? Am menene? Am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khairun. Kaga al kharjan na farko da kharaj duk ma'anan sa ɗaya ne. Am tas'aluhum kharjan, ya Rasulullah, ko kana tambayan su lada ne wajen wa'azin da kake musu, kana cewa su dinga baka naira 50 50 ko naira 100 100? Allah ya ce fa kharaju rabbika khair, ladan da Allah zai baka shi yafi alkhairi. Kharjan kharaj duk ma'anan sa ɗaya ne. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiye mai azirtawa. To kaga shi yasa ne ce kharjan. To asalin wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa al kharaju bid zaman. To nan ya faɗi kharjun saboda baitin sa ya miƙe, kar baitin ya kare, amma kharjun din kuma yana zuwa da ma'anan kharaj. Gashi ya zuwa Qur'ani a aya ɗaya ma, am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbika khairun. To kaga kenan idan ka sayarwa mutum abu sai cinikin ya zama ɓacecce, bayan ya yi amfani da abun, to ba za ka ce ya biya ka kuma ladan amfani da wannan abu ba. Ko in haya ne ma ya karɓi kuɗin hayan nasa ne, saboda in kafin a warware cinikin a ɓata shi sai aka yi asaran abun, to shine asara, ba kai ne kai asara ba, kai mai kaya. Ku fahimci wannan fikihun da gaske, shi fi komi wahala a karatu. To wannan duka saboda manzala sai yana cewa al-kharaju bid-daman, hadisin Abu Dawud, hadisi ne hasan. To haka nan gida, haka nan mota, kowane irin abu ne idan aka saya aka ci moriyansa ko aka ba da hayansa, aka gane cinikin ɓacecce ne, to idan an ɓata cinikin, kuɗin hayan da ka samu ya zama naka, sai a mayar masa da motarsa, ko da miliyan 1 ka samu, kuma a mayar maka da kuɗinka. Sai in saboda in abun ya lalace, motar ta yi accident ko ta halaka ko aka sace ta ko gobara, kai ne da asara. Haka nan gidan, ba sai kai ne zaka ci riba. Shine ka'idan al-kharaju bi dhaman. To shi ma da ya ce wala kira'a fihi haqqu li ajal aw la wa zallazi bihi jaral amal. Wala kira'a, babu haya, fihi a cikin sunya, ka zauna na sai gida wurinka, dan zauna shekara ɗaya, in ka samu kuɗin ka mayar mini. To babu maganan in an ɓata cinikin ka biya kuɗin hayan zaman da kai da ka saya ɗin, saboda inda gidan ya ƙone kai ne da asara. Karatunmu na ɗazu ne, sai dai wancan ka ba da haya, wannan kuma kai amfani da abun da kanka. Yace habhu, ka kaddara shi ma li ajal, an sanya ajali shekara ɗaya, aula ko kuma ba a sa ajali ba, duk lokacin da ka dawo min da kuɗin zaka zan mayar maka da gidanka, sai na zauna gidan shekara 10, to ba za a ce kuma in ba da, sai aka ce ba cecce cinikin ya lalata, bara a ce a ba da kuɗin hayan shekara 10 da ka zauna ba, a'a, kawai wannan riba ne ta zo maka, saboda inda gidan ya ƙone kai ne da asara. Yace wa zallazi bihi jaral amal, wannan da shine aiki ya gudana, da shine aiki ya gudana a wajen malamai a mazhaba, kuma shine firinja, shine yake daidai da dalilai, saboda maza su ma ya ce al-kharaju bi dhaman, yawa moriyan abu yana bin ɗaukan asara, duk mai ɗaukan asara shine mai cin moriyan abu, shi yake cin riban abu, wanda ba ɗaukan asara baya cin riban abu. To in ka ci riba zaka ɗau asara, in ka ɗau asara zaka ci riba. To haka nan in mota ne ma kai ta hawanta, sai da aka ce ai wannan cinikin haramun ne, miyar masa da kayansa, kuma ba za ka biya kuɗin hayan hawan motan da kai ta wato ainihin da kai ta yi ba. Wannan da shi malamai suke aiki, saboda hadisi Abu Dawud al-kharaju bil zaman hadisi ne hasan, kuma akwai al-gurmu bil gunni, saboda haka mai ɗauka asara shine mai cin riba. Duk wayannan ka'idodi ne wanda hadisai ne, amma kuma ka'idodi ne na malamin usul da malamin fiqh. To sai malai ya ce wa sharhu lis-sunya ruju'u milki man ba'a ilaihi inda idari thaman. Wa sharhu bayani lis-sunya, ga cinikin sunya, cinikin togiya, ruju'u shine dawowan milki mallakan man ba ilaihi, wanda ya saida abu zuwa ga wani, inda idari thaman, yayin da ya kawo kuɗi. Ka sayarwa wani abu, in ka kawo kuɗi sai a ce to abun ka sake mallakansa.
Shine bayanin da muka yi ta yi ɗazu. Malamai suka ce wannan baitin da a farko ya kamata a kawo shi kafin a faɗi hukuncin me hukuncin sunya, sai a faɗi me ma'anan sunyan kuma. Sunya kenan shine ka sayarwa mutum abu ko ka sayi abu wajen mutum, sai ka ce masa duk lokacin da ka samu kuɗin ka kawo min, zan mayar maka da kayan. Ku yi wannan sharaɗin a lokacin ƙulla ciniki. A sai ka ba shi aro ne, kana son ka mori kayansa, daga baya ya dawo maka da kuɗi, shikenan kuma sai ka mayar masa da kayansa. Kaga kenan in an yi da sharaɗi fa dole ne ka kawo masa kuɗi. Wannan bai halatta ba. Wannan shine bayanin sunya ɗin kenan. Yace wajaza in waqa badal aqad daw an bi haddin wa bi ghairi hadd. Wajaza ya halatta in waqa, in sunya cinikin togiya ya afku, badal aqad bayan an kulla cinikin, daw an abisa son rai, bi haddin da iyaka da ajali, wa bi ghairi haddin ba tare da ajali ba, ya halatta. Ma'anansa kun yi ciniki lafiyayye da mutum, ka sayi gidansa miliyon 10 ko motarsa miliyon 3, bayan an gama ciniki an baka kaya, sai daga baya sai ka ce kai na san lalura ne ta sa ka sai da gidanka, gidanka da kake ciki lalura ne zai sa ka sayar, motar hawanka lalura ne, duk lokacin da ka samu kuɗin ka kawo zan mayar maka da gidanka. Kaga nan ka taimake shi ne, ba a sharɗanta a wajen ciniki ba, daga baya ne kaga dama kamar haka, to wannan ya halatta, don wannan mujarradu ma'rufin ne, alheri ka masa. Amma an sharɗanta a wajen ciniki kenan dama ka bashi bashi ne, kana son ka yi amfani da kayansa kuma ya dawo maka da bashi, wannan haramun ne. Don haka abun zai nuna ko da ba a ambaci bashin ba, amma bayan an saya an yi komai a ce kai Allah sarki, wallahi gidansa ya sayar, gashi da yara kuma wallahi da iyalai, talauci ya sa ya sai da gidansa, wa ya saya, wane ne ya saya, Allah sarki. Sai ka zo ka ce masa to na ga na fahimci lalura ne ya sa ka sayar, to duk lokacin da ka samo kuɗin naira ɗaya ba zan ƙara maka ba, ka kawo min zan mayar maka da gidanka. Sai je kama kasuwanci da kuɗin, in ya samu ya damar da shi sai ya mayar masa da gidansa, ko ya ce ya ci gaba da zama ma duk da ya samu kuɗin ya dawo masa da shi shikenan. Wannan kam alheri ya masa, babu wani rikici a ciki don ba ciniki ba ne, domin bayan an yi ciniki ne aka yi wannan abu. Mun fahimta, sawa'un an yi ajali ne ya ce zuwa shekara ɗaya in ka samu kuɗi ka kawo min zan bayar maka shi ba tare da ka biya ni ba, ko kuma ba yi ajali ba, duk lokacin da ka samu kuɗi zan mayar maka, duk ya halatta in dai bayan an yi ciniki ne mai sayan ya gaya wa mai sayarwa, ko da mai sayarwa ne ya nema ko bai nema ba, ya halatta. Sai ce wa haisu ma sharɗun ala tau'i ju'il fal asanul katbu bi aqdin mustaqil. Wa haisu ma sharɗun, yayin da sharaɗi ju'il aka sanya shi ala tau'i a bisa wato abun nan zaɓi shine tau'in, a bisa kaman alheri. Ma'ana lokacin da muka yi ciniki da kai muka yi takarda babu wannan sharaɗin, amma daga baya kuma mun yi sharaɗin sai na ce maka zan mayar maka da kayanka in ka dawo da kuɗin. To idan haka ne ciniki biyu kenan ko an yi cinikin farko ga alƙawari kuma da aka yi na biyu, sai ce to fal ahsanul katbu, abun da yafi shine a rubuta wannan agreement na cewa in ka dawo da kuɗin zan mayar maka da kayan bi aqdin mustaqil, da ƙulli mai zaman kansa. Sai a yi takarda daban, wancan na sayarwa daban, wannan kuma in ka dawo min da kuɗi na zan mayar maka da kayanka daban, don kar a ce ko an cakuɗa cinikin ne. Kowanne a sa masa kwanan wata, in rikici ya faru ma a gaba alƙali, ai sharaɗi aka yi, in sharaɗi ne kaga ɓataccen ciniki ne, a ba sharaɗi ba ne, daga baya ne muka yi haka, to shi kenan ai ga takardun cinikin an yi shi ran kaza ga watan kaza ga takardansa, sharaɗin kuma ai wannan alherin da aka ce za a masa kaza ga watan kaza shi kuma ga takardansa, kaga ba iskali a ciki. Amma an haɗa a takarda ɗaya, to za a iya cewa to ai wannan kamar ma za a iya cewa a lokacin da ake ciniki ne aka yi sharaɗi, zai iya ɗaukan haka don fita daga rikici ne, sai a yi takardan daban-daban. Amma ya halatta a yi a rubuta a ƙasa da kwanan watansa shi ma ba matsala ba ne don an yi hakan ne, amma dai zai iya haddasa rikici kuma. Sai ce alƙawlu qawlu mudda'in lit-taw'i la mudda'i shar'i bi nafsi al-aqdi. To idan aka samu jayayya, sai wannan ya ce ni tun a lokacin ƙulla cinikin nan muka yi wannan sharaɗin, in na dawo maka da kuɗin za ka mayar min da kayana, kaga yana son a lalata cinikin ne kenan. Wannan ko ya ce a daga baya ne kace mini in na dawo maka da kuɗi za ka dawo min da kayana. Sai suka yi saɓani, to sai aka tafi wajen alƙali, to yanzu waye da gaskiya? Sai ce alƙaulu magana ƙaulu mudda'in li tsawi, wanda ya da'awan bayan an yi ciniki ne aka masa wannan alƙawari, ka kenan za a zartar da shi kenan, shi mai sayarwa kenan. Sai da muka gama ciniki daga baya sai ce in na dawo da kuɗin zai mayar min da kayan. Suka ce to maganan sai, saboda asalin ciniki dama a yi shi mai kyau ne, babu sharaɗi ko?
Al'asu fil umuri al'arida al'adam, asali duk abun da bijirwa zai zama babu shi. To kaga sharaɗin dai cewa zai in ya da kuɗi za a mayar da kayansa, sun yi ittifaqi akan wannan. Amma yaushe aka yi sharaɗin? Kafi lokacin da ake kullawa ko bayan an kulla? Shi wanda ya ce lokacin da ake kullawa, wanda ya saya kenan, don kaga ya zama na ya mallaki kaya, tunda cinikin zai zama ɓacecce. Wannan kuma ya ce a bayan an kulla cinikin, don shi kuma a dawo masa da kayansa ya mai da kuɗi. To sai aka ce magana fa ta wanda ya ce bayan an yi kulla ciniki ne, saboda ai asali in za a yi ciniki ba wani sharaɗi ake. Yanzu in ka shiga kasuwa za a yi ciniki 100 babu sharaɗi, ƙwaya ɗaya ne kila za ka samu an masa sharaɗi. Kasuwar takan tashi ma gaba ɗayanta ba a yi wani sharaɗi ba, kaga faɗowa yake yi kenan ko? Kai kanka kana ciniki sai kai sati kana sai da kayanka babu wani sharaɗi, sai wani ya zo ya ce to amma fa sharaɗi zan je gida, in bai yi ba zan dawo da shi. Kaga bijirowa yake yi. Suka ce to wanda ya ce bayan an kulla cinikin ne aka yi shi da awan asali, saboda haka magana magana sa ne. Sai a ce to yanzu ka mayar masa da kayansa ko gidansa, shi ya baka kuɗinka don ka masa alkawari. La mudda sharɗi, banda ya da wanda ya da'awan sharɗanta abun bi nafsil bai'i, da lokacin ciniki ko a lokacin da ake ciniki. A shi magana ba tasa ba ne, magana ta wanda ya ce bayan an yi ciniki ne ya ce mini in na mayar masa da kuɗin zai mayar min da gidana, ba wanda ya ce lokacin da ake ciniki ne aka kulla abun ba, don yana da wuya ya faru. Mutum nawa ne ka sani sun yi irin wannan cinikin? A yi ciniki a ce an yi sharaɗin duk lokacin da ka mallaki kuɗin, duk miliyan 5 na baka za ka yi amfani da ita ne lalura, sai ce maka to in ka samo ta daga baya kuma zan miyar maka da gidanka ko gonanka ko abin da ka sayar. Ai sai ka je sai an ciniki sau dubu ba yi wannan cinikin guda ɗaya ba. To kaga wanda ya ce wannan cinikin aka yi shine da'awan saɓanin asali, sai a ce maganarsa tana da rauni. Wanda ya ce kuma a cinikinmu muka yi lami lafiya ba sharaɗi, amma daga baya sai ya ce in na samu kuɗin in mayar masa zai mayar min da gidana kawai, kaga ya taimake ni kenan. To sai a karɓi wannan magana, don ita ne mai ita ne asali. Ina fata mun fahimta. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa.